Ba ka fahimta? Kai ba ka fahimta kai kanka wata karantarwa kake daga mutane? Kana Ahlus sunna a gayyace ka wuraren bid'a ka zo? Bid'a kowace iri ga a gayyace ka. Dan yanzu masu da'awar sunna su kuma sun ɗauko tasu bid'a, sun yi faɗa da bid'a taron suna, sun yi faɗa da bid'a maulidi, sun yi faɗa da bid'a sadaka bakwai, addu'a bakwai, sadaka 40, addu'a 40, fidda'u, duk sun yi faɗa da su. Amma yanzu ga wasu bid'o'i da sun kirkiro waɗanda ake samun kuɗi. Sai ga Ahlus sunna, wai makarantar islamiyya ta Ahlus sunna, wai shekara duk sai an yi bikin sabkar ɗaliban da sun ka sauka alqur'ani, sai an kira masu kuɗi, ɗalibi kaza muke da su waɗanda suka sauke alqur'ani. To manzo Allah lokaci ne mutum ne ya sauke alqur'ani, wai kira mutumin banza kawai ka mai da addini da kuɗi. Ai ba haka aka addini ba. Addini kun mai su a sana'a. Duk bayan kuɗin da kuke amsa na kowane wata, kuna amsa kuɗi ga ɗalibai da uwayen yara, kuma yara a kira yaro 100 za a sa wai waɗanda sun ka sauka, alhalin ma waɗanda suka sauka Qur'ani masu iya karanta shi ba su mutum 10 ba. Sai a bashi wata sura ya iya ta, ya ja a iya ya gyara mai. To ita muka so ka ja in an ka zo, muna so mu saka cikin waɗanda suka sauka. Sun manya manyan attajirai za su zo, manya manyan yan siyasa za su zo, su zo su kiga kiga su zagaye, a baka wannan aya a ce ja wannan, ka ja ta har iyaka. Suna cikin waɗanda mun ka sauka su alqur'ani. To annabi mutum nawa ya saukar alqur'ani? Shi da ya zo da alqur'anin bai nemi kuɗi gare shi ba, kai kake neman kuɗi da qur'ani? Ikra alqur'an amalu bihi wala ta'kulu bihi. Ku karanci qur'ani, ku yi aiki da shi, kar ku ci da qur'ani. Qur'ani ba wurin cin abinci ba ne. Karantar da alqur'ani ibada na, ba biɗar kuɗi ba ne. In kana son biɗar kuɗi, ka fara karanta, ka fara karantar ka ta boko, shi a ilimin duniya. In kana iyawa sa miliyan 10 ko wace tam, dama karatun duniya ne. Amma karatun addini ba a sa biɗar kuɗi cikin shi, don Allah ake yi. Sannan cikin su akwai musabaka alqur'ani, tana na hatta Ahlus sunna akwai ta musamman, waɗanda ta Ahlus sunna waye ya zala adda nasu kwamitin musabaka, kwamitin yan damfara, kwamitin macuta da alƙalin musabaka. Ina aka samu wannan lokacin annabi da lokacin sahabbai na ina musabaka qur'ani? Babu ta, bid'a ta. Ko ka ki ko ka so, musabaka qur'ani bid'a ce, bid'a ce, babu dalili akan ta. In kuma akwai dalili akan ta, ka zo ka faɗa mana me dalilin. Bid'a kuɗi ne kawai, ci da alqur'ani ne. Kan mai da qur'ani ƙwallo, ƙwallo an ka mai da alqur'ani. Yadda ƴan ƙwallo aka ƙwallo a ci kaza, a ci kaza, a ci mota, a ci ni, haka ɗan qur'ani, ɗan musabaka qur'ani shi ma ya ci kujerar haji, ya ci mota, ya ci, ta ci kayan ɗaki, ta ci ni. To yoshi ina ne yoshi za a karantar da mutane su yi ikhlasi ga karatun qur'ani? Kuma yaushe za a ce su yi ikhlasi? Wanga ya zo ya yi karatu, an ba shi kujerar haji, wannan an ba shi mota, kai kuma ka zo kana karatu a ce maka don Allah ake karatu. Wannan magana banza ta aka maka mai bisa ruwa ne. Kai dai kai ƙoƙari ka cimma kila kai na ɗaya ko na biyu a baka mota, shikenan. To bidiyoyin nan suna nan suna shigowa cikin Ahlus sunna bayan sun kori wasu bidiyoyi, kuma sun shigo da wasu. Ɗan izala sun kori wasu bidiyoyi, sun shigo da wasu bidiyoyi. Saboda haka inda aka kori bidiya, ya allazina amanu udkhulu fi silmi kafa, kai babu here here, babu zaɓe. Addini babu zaɓe wanga, babu zaɓe son ka, duk aka shigowa. Duk ka zaɓi wagga bid'a ka ce wagga mai ɗan sauƙi ta, babu mai sauƙi inda bid'a ta, inda ta addini ta babu sauƙi. Cikin addini laysa fi dini bid'atun hasana. Man za'ama anna fil islam bid'atan hasana faqad istadraka ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya ce akwai bid'a mai kyau cikin addini ya ci gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi manzon Allah me ya ce? Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Duk bid'a bata, inji annabi. To annabi ya ce kullu bid'atin dalala, kai kuma kace a'a ai akwai mai kyau, ai maslaha aka dubi, mutum nawa ne ka haddace Qur'ani saboda musabaka? To har da cewa banza ta sun kai babu lada, dan ba don Allah suka yi ba. Abin da kai don Allah shi zaka samu lada. To ko mutum 1000 sun ka haddace alqur'ani babu lada, me amfani haddacewa? A koya musu abin da annabi ya ce, ba abin da za su samu ba. Annabi ya ce duk wanda ya karanta alqur'ani duk harafi ɗaya yana da lada 10. Ba ina ce muku alifun alif lamin harafi guda ba ne, a'a, alifun harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. In ka ce alif lam mim ka samu ainihin lada 30, ko wani harafi lada 10 duk qur'ani. To a gwada musu wagga falala bai a gwada musu falala. In kai na ɗaya za ka samu mota, in kai na ɗaya za a baka kujerar haji, in kai na za a baka kaza, za a baka kaza, in kai na ɗaya za a sai miki kayan ɗaki. Wannan duk lalata ki da yara ne, lalata musu ikhlasi ne. A koya musu addini da kuɗi. Biɗa kuɗi daban aka yi ne, addini daban aka yi. Karanta da alqur'ani ba a hana ku bayan kun karanta da alqur'ani saboda Allah. In akwai wani abu da za ku karantar don neman kuɗi, ku karantar da abin ku, amma ba na addini ba. In akwai wani sana'a da za ku yi kuɗi kuɗi kuɗi, ku koya ma yara su karanci alqur'ani don Allah. Shi yasa yake da kyau a rinka koya musu sana'o'in da suke yi. Malahi a tare yaran islamiyya ana karantar da su qur'ani, ana karantar da su addini, kuma a koya musu yan sana'o'i waɗanda za su iya riƙawa, wanda ka a gwada musu qur'ani shi don addini ake karatun shi. Shi ba abin da ake neman abinci da shi ne ko a nemi kuɗi da shi ba. Saboda haka dole ne nisan ta yan bid'a. In ka ga shaytan, in shaytan ya manta da kai, to da ka tuna ga ka zauna tare da mutane da zalumai. Fa in ma yusayyaka min shaytan Wa imma yansiyannaka shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi zalimin. Kaga Allah ya ambace su a zaliman mutane, kaka zauna tare da su. Bayan Allah, aboki da kun.